Sabuwar waƙar da Ɗan Musa Gombe ya yi wa fitaccen malamin nan na addinin Musulunci Sheikh Ali Isa Pantami, sabuwar waƙa a kan tsayawar tashi zaɓen 2027. Alamomin sun fara bayyana cewa tabbas Pantami zai iya lashe wannan zaɓe na 2027 da yake ƙarato mu a cikin ƙasar tamu ta Najeriya. A cikin jihar tashi ta Gombe, da dama dai daga cikin mutane wasu ba sa yin shi, amma yawanci kuma masoyan nashi sun fi wanda ba sa yin shi yawa. Don wasu suna bayyana cewa wannan ai akwai alkhairi kamar adali irin Sheikh Ali Isa Pantami ya fito takarar zaɓen gwamna da murna cikin jihar tashi ta Gombe. Duk da ya kasance wasu daga cikin mutane suna tofa albarkacin bakinsu da bayyana ra'ayoyinsu akan tsayawar tashi takara, da kuma faifan bidiyo da bayyana cewa bai kamata a ce malam ya tsaya takara ba. Shi ne abin da ya ba wasu daga cikin mutane mamaki, kuma ya aka ya tsaya neman zaɓen 2027. Sheikh Ali Isa Pantami malami ne wanda ya nuna cewa yana mugun taimako a cikin addinin Musulunci, duk da ya kasance dai ba bayyanawa yake ba. Alamomin Sheikh Ali Isa Pantami zai iya zaɓe zaɓen 2027 da yake karato mu bayan wani faifan bidiyo da ya ɓullo a cikin social media, da domin yacce mutane suke yin cincirindo da fatan alkhairi da fatan cewa Allah ya ba da sa'a, kuma suna nan a bayan malam. Da dama a cikin mutane suna shan mamaki bayan yadda suka ga fitattun mawaƙa suna yi wa Sheikh Ali Isa Pantami waƙa. Sheikh Ali Isa Pantami malami ne a cikin ƙasar ta Najeriya, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ake ji da ake dami alfahari da su a cikin ƙasar tamu ta Najeriya, domin ya tsaya neman takarar ta 2027 yake karatu mu. Wasu daga cikin mutane suna ba da goyon baya, wasu kuma ba sa ba da goyon baya a cikin ƙasar tamu ta Najeriya. Amma wasu kuma suna ba da goyon baya kan wannan tsayawar tashi da ya ta shekarar 2027. Duk da ya kasance kowa dai yana kuskure, amma da yawa daga cikin wasu mutane suna bayyana cewa Sheikh Ali Isa Pantami shi ma a duk irin abin da yake na yin kuskure. Amma dai abin da nake so dai, Sheikh Ali Isa Pantami ya tsaya neman zaɓen 2027 a ƙasar tamu ta Najeriya, a kuma jihar tashi ta Gombe. Da dama daga cikin mutane suna bayyana ra'ayoyinsu za a samu babban canji a cikin jihar ta Gombe lokacin da Sheikh Ali Isa Pantami ya fito neman takarar shekarar 2027. Lalle ba shakka wannan mawaƙa sun ba Sheikh Ali Isa Pantami, sun ba goyon baya tsayawar shi takarar shi ta shekarar 2027. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.